To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To yanzu lokaci ne da za mu shiga zagayenmu na biyu inda muka shigo da bako, amma kafin haka, Zainab, barkamu da dawowa.
Barkanmu, Malam Umar.
To madalla, masu kallon mu, a yanzu haka mun karɓi bakuncin mashahurin dan siyasa kuma mawaƙin siyasa, sannan kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Haruna Aliyu Ningi, wanda ya saba a wato shigowa cikin shirye-shiryenmu na wannan gida a kuma lokuta daban-daban. To a Ningi, barka da shigowa cikin shirin.
So masha Allah, Malam Umar.
To madalla, barka da zuwa.
A shi nan kun yi anko.
Eh, mun yi anko ko?
To ai yan North ne gaba ɗaya.
Eh, lalle lalle yan North East ne. Kin san da mu ba yan Gombe a Bauchi, daga Bauchi muka fito.
Gaskiya ne. To madalla, sannan.
Haka yayi.
To a mu fara kallon wannan yarjejeniya ta matatar a Aliko Dangote da dillalan man fetur a Najeriya, wanda da kamar an hau sama, amma kwata-kwata an ƙi a yadda da sauƙin da ake ganin wannan matata za ta kawo ga Najeriya, wanda ake ganin wannan matata ba wai Najeriya ba, Afirka ma baki ɗaya za ta iya wadatar da nahiyar da man fetur.
Baki ɗaya.
To yanzu dai kamar sun ba da kai bori ya hau, har ma da ita kanta hukumar NNPCL ɗin ta Najeriya. Wannan kana ga wasu jaridun sun fara hasashen cewa akwai yiwuwar man ya sauko. Ka yadda da cewa man zai sauko?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir. Wato Malam Umar, Najeriya wata irin ƙasa ce da ba a son gaskiya. Wani abun ai tun farko abin da ya kamata a yi kenan, amma da ya ce ƙasar an raba ta kashi biyu. Don yanzu Najeriya biyu ce.
Biyu ce.
Akwai Najeriya masu arziki, akwai Najeriya matalauta.
Talakawa. To.
Saboda ai shi furucin da shi Mele Kyari ya yi, abin da yake nufi kenan. Ya ce man Najeriya mai ne mai kyau, mai tsada, Lamborghini ake kiran shi. Da haka me ɗan keke napep ina shi ina sayan man da zai zuba mai da ake zuba mota Lamborghini, shi ɗan keke napep ina shi ina sayan man.
A ba gaskiya ba.
So haka abin da yake gwada a fasasin shine cewa man Najeriya yana da tsada a kasuwar duniya, da haka ya fi ƙarfin 'yan Najeriya su riƙa siya.
To haka maganganun su suke nuna.
Haka ne, haka ne ke. Tun ba kan bai kawo wannan zancen, man mu ne na ƙasar mu, wannan matatar ta ƙasar mu ce. To me kuma ba za a ɗauki man a sayar musu a farashin da ya kamata ba a sayar a Najeriya ba? Abin da gwamnatin tarayya ce tana kashe tiriliyan 2 duk watan duniya a sayan fetur. Tiriliyan 2 duk watan duniya a siyo fetur da ƙasar waje. Sannan kuma ga matatar ku a gida, wacce idan a matatar gidan ne ba za ma ku wuce tiriliyan 1 ba abin da za ku kashe. Sannan kuma abin da za a karu da shi sai ya ninka abin da ake samuwa daga wajen, tun daga wajen iya man kuke siya kuke kawo.
To har dai yanzu ba a rabu da bukar ba, kila tsirarin mutanen nan dai da suka tilasta cire tallafin mai su ne har yanzu kuma suke.
Haka ne, shine kawai magana gaskiya. Su ne dama, su ne a NPC, yanzu kuma sun dawo sun haɗe da Dangoten.
Oh, sun haɗe da Dangote?
Of course, to sun ce ba za su sake siyo mai da ƙasar waje ba.
Eh, to kila a samu sauƙi kenan tunda
Ni ma haka nake
Inda Dangoten ne zai sayar da kansa, to za a iya samun sauƙi ma ƙasa, amma su ne za su saya da gurin Dangoten su sayar mutanen Najeriya.
Kuma dai.
Kaga kala bata rabu da kalaye ba.
Kamar an gudu ba a tsira ba kenan.
Of course, abin da ake ciki kenan.
To Allah ya kawo.
So yanzu a hasashen da jaridar Punch ta yi na cewa farashin zai iya saukowa, kila ba yanzu za a yi zaci
A gaskiya ba yanzu ba, ba yanzu ba. Saboda abin da suke magana shine, sun faɗa ba su ɓoye ba, sun ce ba za su iya sai da mai ƙasa da naira 1,300 ba.
Yanzu haka?
Eh, a lokacin kafin a zo ga wannan deal ɗin na Dangote. Abin da suka ce Eh, ko da sun siya.
Ko da sun siya a cikin ƙasa.
So abin da suke gwada 'yan Najeriya cewa shine suna, tunda kamar da suka faɗa kenan, suna kashe tiriliyan 2 a kowane wata. That is, kowane mai suna sayan sa lita ɗaya yana zuwa musu a naira 1,300.
Cap, lallai.
In kai lissafi. So shi yasa suka ce su mai a Najeriya ba a sai da shi ƙasa da 1,350 ba kafin a zo wani deal ɗin da Dangote. To shi yasa suka cewa ai a hakan za su samu riba ce, saboda wannan kowa san cewa wannan tallafin wani abu ne kawai kamar su dabaru, ba wanda ya san inda yake.
Oh, ba wanda ya san inda
Ba wanda ya sani.
Kawai daga bokan da yake siddabaru shi kenan sai aljanna suke tashi siddabaru. Wannan shi ne gaskiyar magana.
Ya laru da.
Shi ne gaskiyar magana. Dan Najeriya an ka ajiye suka ce ina tallafi yake tafiya, wa ake biyo tallafin?
Gaskiya ba.
Ba wanda ya sani.
Who is subsidizing who din kenan magana da
Yes, duk ƙasashen duniya sukan ɗora tallafi ma irin wani abubuwan ma ƙasashen su, amma mu kuma ƙasar da muke a Najeriya, mu kuma cirewa ake yi.
Gaskiya ne.
To sai ga in a cire din, wa ake biyawa? Shine abin tambayar. Tun da ne man na gwamnati ne, ba da kowa ba ne. Amma kuma an cire masa tallafi, so an cire tallafi, wa ake biyo kuɗin? Sannan kuma gwamnati ta salim wa take biyo kuɗin?
Ta ce ana samun rara kuma ana mika wa gwamnoni waɗannan kuɗaɗe don
To da gwamnonin da shugaban ƙasan da 'yan majalisun duk da ake basu kuɗin, menene impact ɗin shi a rayuwar talaka? Me suka gina wa ƙasar?
To.
Shine abin. Duk wani abu da ƙasa ta samu na tattalin arziki, idan ba zai nuna a ƙasa ba, to shirme ne.
Ba shi da wani
Ba da wani amfani. Ƙasashen duniya ba za suka ci gaba ba, sun ci gaba ne ta cewa duk abin da suka samu na GDP nasu, su zo su utilizing ɗin shi su gina ƙasar. Kuma shugabanninmu suna zuwa ƙasashen waje suna gani, ba sa gani ba, amma sai ga tunaninsu kamar ba tunanin mutane ba.
To Allah ya kyauta. Mu je jihar Ondo, wanda saura kwanaki kaɗan a shiga wannan zaɓe na gwamnan jihar. To amma yanzu kokawar da kukan da ake shine yadda tun yanzu ake ganin manya-manyan 'yan siyasa sun shiga cikin ciniki. Cinikayya ce kawai ta kasuwanci, ana sayan katin zaɓen mutane domin wato biyan wasu bukatu da kuɗi da kuma kayan abinci. Ya ka kalli irin wannan, har ma ga hukumar zaɓe ɗin ita ma ta tabbatar da faruwan haka?
To Malam Umar, wannan shine renin wayo.
To kamar ya?
Akwai doka da kuma zaɓe ta tabbatar akan haka, akan sayan ƙuri'a vote buying. Akwai ko babu?
Akwai.
To tunda ta gani ana yi, me ya kamata yi?
To ta tsaye da zaɓen kenan ko?
Sai ta hukunta 'yan takarar, duk ɗan takarar da aka same shi da sai da wannan al'amarin, a dakatar da takararsa. Shine maganar gaskiya.
To yanzu ma abin da ake zato, akwai 'yan takarar da dole sai an dakatar da su.
Of course, wannan shine abin da ke damu a ƙasar ne, shine tabbatar da doka. Ga dokar akwai ta, kuma za a ga mutane suna karya ta, amma kuma sai a zuba musu ido, Malam Umar. To ta ƙasa ta gyaru? Duk zaɓen nan, duk wani process na zaɓen nan akwai doka a kansa. Duk process din, tun daga komai din shi da farkon shi har ƙarshen shi, akwai doka a kansa. So me yasa ana ganin mutane suna karya doka, suna sabawa, ake barin su? Wani abin shi ya kawo mu ga wannan. Musamman wani abin ya fi faruwa a zamanin gwamnatin APC. Wannan shine gaskiyar magana.
To a zamanin
Of course, wani abin ya fi bayyana karara, ba ɓoye ɓoye. Ko zaɓen da aka yi da ya wuce, daga na shugaban ƙasar zuwa na gwamnoni, duk abu ne da aka yi shi ɓaro-ɓaro. Taliya, gyautan zani, man shafa, da su aka yi ta amfani aka dinga ba da rashawa da cin hanci ala sun
Duk abin da PDP ta yi a baya wasan yara ne kenan.
Ai PDP ita rabu da PDP ba ta sai ba a yi irin wannan abun ɓaro-ɓaro a sai ƙuri'a ba. Amma wannan har filin zaɓe za a je, za a gani a gurin filin zaɓen, za a gani mutanen da abincinsu da kuɗinsu, ka zo ka karɓa, ka je ka jefa ƙuri'a. Malam Umar, a Najeriya ne ake wani.
Zai ƙare lokaci ɗaya.
To ai shine kuma.
So da haka yanzu zaɓe a ƙasar nan an riga an cire talaka daga sabgar zaɓe. Ko ya so ko ya ƙi, an cire talaka. Wasu mutane kawai masu abu a hannunsu suke gudanar zaɓen su, su sayi wanda za su saya, su sayi hukumar zaɓe, su sayi jami'an tsaro, su sayi 'yan ta'adda wanda za su musu ta'addanci. Shikenan, a rubuta abin da aka rubuta, in an tafi kotu su biya alƙalai, shikenan an gama zaɓe.
Har da hukumar zaɓen ma ana sayan su?
Ƙwarai ma kuwa, ai babu ne ɓoye ba.
Babu adalci.
Ai baka saka canja figo na zaɓe ba tare da malamin zaɓe ya yadda ba.
To Allah.
Ba kai sama.
Eh, Zainab, kina tambaya ne?
Shi ne na ce har da kowa da kowa babu adalci. Ina tunanin ko suna adalci ne ba su barin a taɓa ƙuri'un ko wannan irin a kasa a tsare.
Yanzu ko kayi a kasa a tsare, in ce iyaka dai ka kai ta ofishin hukumar zaɓe na ƙarshe, to a gurin za a iya canja.
Subhanallah.
Kai.
To Allah ya kyauta. Mu je ga matsalar wutar lantarki, wanda matsalar wutar lantarki ɗin nan tana shafar abubuwa da dama, wanda ma wasu ke ganin cewa kamar ɓangaren arewacin Najeriya ya fi jin jiki ƙwarai da gaske a wannan rashin Wutar lantarki. A kamfanoni sun fara neman hanyoyin da za su dogara da kansu wajen ci gaba da sarrafa kayayyaki, wanda kuma hakan a ƙarara yana nuna cewa kaya za su ƙara hauhawa sama in dai ana kashe naira biliyan 238 a kan wato sayan diesel. Ga kuma asibitoci da wata jarida ita ma ta The Guardian ta ruwaito cewa ana na'urorin life support na majinyata na jin jiki saboda babu wutar lantarki. Ya ka kalli waɗannan abubuwa guda biyu?
Wato Malam Umar, abubuwa suna faruwa a ƙasar nan sai ka rasa ma ina za ka sa kanka. Abubuwa ne da ya kamata masu hakki da aka ɗora musu hakkin abin ba sa kula da shi, sannan kuma ba mai hukunta su akan haka. A lokacin da Obasanjo ya samu mulki, ya raba wutar ƙasar nan ta zama kashi biyu. Bangare ɗaya ka ɗora shi akan Shiroro, ɓangare ɗaya akan Kainji. To sai zama na entire arewa an ɗora ta akan Kainji. Sai zama to wani abin fa yanzu iya wannan na kan Kainji yake faruwa.
Bai taɓa wancan.
Bai taɓa wancan. So shi sa su ba su da matsalar wuta kamar mu. Kuma issue ɗin shine in an ce vandalism ɗin wani abu ake har yanzu a Najeriya saboda shekara 60 da wani abu da samun yanci, har yanzu ita wani hukumar bata samu wata hanya da za ta riƙa kula da waɗannan abubuwan nata ba kamar da ƙasashen duniya suke yi. Ba su da wani gadget, ba su da wani wata na'ura wanda za ta riƙa nuna musu cewa a guri kaza akwai matsala. Ba ma wannan ba, Malam Umar, maintenance din kawai a ce duk a riƙa bi kawai, ba ma wani abu, a riƙa bi ma ana duba layukan ko da wani abu ko wata dabba ko wani bishiya ko iska, ba a yi ma a ƙasar nan. Kawai abin da aka iya shine a rubuta budget, a turo kuɗi, wasu mutane zauna su sace kuɗi, shikenan. In irin wani abin ya faru kuma a zo ana ta kama kame. Mutane sun mai da hukumomi gurin tsazita kansu kawai, ba wurin aikin ƙasa ba. A'a, tun daga kan ma'aikatanmu, 'yan siyasanmu, jami'an tsaronmu, alƙalanmu, duk sun mai da ofishinsu gurin neman kuɗi. Babu wani mai aiki yanzu a Najeriya don kishinta. Kashi 99 bisa ɗarinsu suna aiki ne kawai don abin da za su samu. Duk wanda wani abu ya zo masa, ko da abin ya saba doka, in dai kuɗi zai shigo, to za su saba dokar, za su karɓi kuɗin. Wannan shine ƙasar da muke ciki a yanzu.
Kuɗi dai sama da komai.
To, subhanallah. To, mu je ga tsaro, wanda kusan nan ne ma babban al'amarin, inda wannan ƙungiya ta ta'addanci ta Lakura, wanda suke ikirarin jihadi, don kamar za mu ce Boko Haram ce, wasu masana na ganin yadda ake tunkara ta a haka ba za a kai ga gaci ba in ba a samar da askarawa na yanki waɗanda za su fuskanci su waɗannan dakarun ba. Ya ka kalli harkar tsaron ma baki ɗaya ne a Najeriya?
To, da farko dai abu ɗaya zan fara cewa shine ba sabi ba ne.
Su Lakurawa.
Lakura ba sabi ba ne.
Haka ne.
Domin kusan tun shekarar 2016 kenan, 2006.
Da 16.
Suke Najeriya.
Ba ma da 18 ba kamar yadda wasu
Da 18 shine lokacin da sojojin Najeriya suka kora su.
Oho, to na.
Amma tun da 16 suke Najeriya, kuma sukan zo ne da in sun zo sun ci kamar cin rani sai su koma. To, bayan 2018 an fatattake sojin da sun kore su, shikenan kuma sai muka dace muka kwanta bacci. To, su kuma da suka dawo sai suka, to ga wasu 'yan ta'addan a Najeriya, su ga da suke nasu operation din ba a musu komai, su ma suka ɗauki wannan salon. Wannan fa shine abin da yake faruwa. Wannan fa Lakura nan fa ba fa 'yan Najeriya ba ne, ba Fulani ba ne, ba Hausawa ba ne.
Buzaye ne da
Buzaye ne da Tuareg yawancinsu. Ba sa ma jin Hausa, ba sa jin Fulatanci. Ko sunan nasu Lakurawan ma, Bahaushe ne ya hausantar da sunan. In ba ka kalma ce ta Faransanci, la groupe ne, lo groupe ne ko menene, irin kamar dai a sake regrouping. To shine Bahaushe Hausa suka samu su Lakurawa. In ba ka ba asalin su ba su da alaka da Najeriya, ba sa jin yaren Najeriya. To yau wa'annan mutanen wai su ne a Najeriya. Muna da sojoji, muna kuma ka sani ba, duk wani intelligence da kake tunani game da wa'annan mutanen ana da shi, kuma Najeriya tana da shi. Duk wani intelligence, wallahi, from police har army, duk suna da information komai akan wa'annan mutanen, amma aka shiru.
Ba a komai kuma.
Saboda me? Saboda ana so a capitalizing a kan su, a samu hanyar samun kuɗi.
Hanyar samun kuɗi?
Shi ne yanzu gashi an fara rubuta su ta zai sabuwar ƙungiyar ta'adda ta shigo, ba sabuwa ba ce. Kaga me ake so? A ɗaga abun a samu a ce gwamnati ta tura kuɗi don aje a yaƙe su. Wannan shine abin da ake a Najeriya.
Oh, dan a sace kuɗi.
Yes, haka ne. Haka ne. Ai ƙarya suke sojoji su ce ba san su ba, tunda har sun taɓa yaƙan sun kore su, su ce ba san da su ba, a ce sabuwa. So wannan shine irin abin da ake mana na renin wayo a Najeriya, shine abin da ake mana na cin zarafi da walakanci a Najeriya, da hakkin mutanenmu, hakkin da yake kanku an ɗora mu kun gani, amma ku bari ku mai da abin kawai wata hanya ta neman kuɗi. So shi yasa tsaro a Najeriya ba zai taɓa samuwa ba. Tunda me? Tunda institution ta soja ita ce disciplinary, the most disciplinary institute, wato hukumar tafi kowace tarbiyya da da'a. Shi yasa ake kiransu corrective regime. Su soja ana ɗauke su ne kawai mulkin gyara, saboda dama an san 'yan siyasa makaryata ne, mayaudara ne, maha'inta ne. Da haka idan suka abubuwa, soja ake tunani ya zo ya kawo gyara. To yau sojan da ake kina ya kawo gyara ya lalace, ya ma fi ɗan siyasa lalacewa.
Mu kalli kalaman Aregbesola, tsohon gwamnan jihar Osun kuma tsohon minista ne na cikin gida, wanda ya ce idan ba a yi hankali ba, Najeriya za ta shiga a juyin juya hali.
Abin da faɗa gaskiya ne. Ai duk mai hankali ya sani, daga lokacin da aka ce hukumominku gaba ɗaya, da aka ce ma tsari na hukuma baya aiki kowane iri, ai an doshi haka, an doshi haka. Hukumar tsaro ba ta aiki, ka kowa zai abin da ya ga dama. Hukumar shari'a ba ta aiki, ka kowa zai abin da ya ga dama.
Ba ta aiki yadda ya kamata, ko za a ce ba ta aiki?
Ai shine duk aikin da ba zai amfani talaka ba, me amfaninsa?
Gaskiya ba.
Babu amfani, saboda su suka fi yawa, kuma mulki don su ake yi. Su yi zamanin shari'ar ba don su ake yi ba, tsaron ba don su ake yi ba. Yau Umar, a Najeriya ɗan sanda 13,000 ne kacal aka bar su da hakkin kare 'yan Najeriya da harkar wannan ta'addancin gaba ɗaya.
13,000?
13,000, kuma sama da 115,000 suna kare manyan mutane.
Duk girman Najeriya.
Duk girman Najeriya, ɗan sanda 13,000 ne kaɗai aka bar shi ɗauki makami ya kare su.
Amma kan jibge 30,000 don zaɓe kawai.
Don zaɓe.
A wata jiha.
To wannan fa ita ce Najeriya da muke ciki.
Talaka bai da wani.
Talaka shi ne ga muke cewa yanzu an mai da Najeriya biyu. Najeriya masu kuɗi, ka gan su iya su ga su nan, saboda ɗan sanda 110,000 ne suke kare su.
San kai ne yayi yawa.
Daga kan sanatoci, ministoci, 'yan majalisar tarayya, su waɗannan iya su kawai ɗan sanda 110,000 ne suke kare su, amma duk sauran talakawan Najeriya an basu da 'yan sanda 13,000 su kare su. So shi yasa na maka Najeriya yanzu biyu ce: Najeriya masu arziki da Najeriya matalauta, shi ne kawai.
Subhanallah.
Da haka duk ɓangaren ka ji haka ne.
Wanda ya ba daɗi gaskiya.
To a ƙarshe bari mu kalli wannan taro na da ƙasashen musulmai da ke gudana a Saudiya.
Na Saudi.
Wasu na ganin tun da aka fara yaƙin nan na Gaza da Palestine, shugaba Tinubu bai ce kala ba, amma yanzu da ya je a wannan taro ya yi kira da a tsagaita wuta. Wasu kuma na ganin watakila saboda Trump ne da ya lashe mulki ya hawo yanzu, watakila ake ganin tsoron da ake na jam'iyyar Democrat ya fara gushewa, shine watakila aka fara canza salo. Amma dai mu kalli shi shugaba Tinubu din kafin mu kalli wasu ƙasashen.
To wato furucinsa kusan in ce bai da amfani.
Ba shi da amfani.
Bai da amfani. Tun yaushe ake yaƙi?
Gaskiya an nan daɗe.
Ya hau mulkin nan ana yaƙi, me hana shi magana tun can?
Ni to akwai abin da wani ya fi karfinka, faɗan da ya fi karfinka.
Kana ƙasar taka, ƙasar ka ce fa, ra'ayinka ne da 'yan ƙasar ka, kuma 'yan ƙasar ka su ma ba sa ra'ayin yaƙin nan. Kaga wannan shi ne cewa shugabanninmu ba sa magana da yawun mu, suna magana ne da yawun kansu ko kuma yawun wasu iyayen gidansu na yammacin duniya. In ba ka tun yaushe?
Ko baka ganin irin saboda he's very busy maybe shi yasa bai yi maganan ba?
Wani irin busy? Statement ne fa kawai zaka issue yi to me busy?
Da ƙasa. Nigeria.
To me matsalar Najeriya a yanzu? A Najeriya, in ba compounding matsalar da yake yi ba, wani solution yake kawo? Babu.
Excuse ɗin shi zai zama kowanne.
Ni ban shi yasa ni ban gamsu ba. Magana sa ni ban ga ta gamsar da ni ba. Ba magana ce Yawa, yau ihu ne bayan hari, fargar jaji ne.
Ta zama kamar ihu.
Lokacin da ya kamata a yi abun ba shi ya kamata ba. Ko su ƙasashen Larabawan da suke wannan meeting din kawai suna yi ne kawai a zauna a sha shayi a watsi. Amma ina gaya maka, ƙudurin Zionist wannan akan yankin Gaza ba fasa shi za a yi ba, domin magana ce ta arzikin ƙasa, ba magana ce ta addini ko ta al'umma ba, a'a, magana ce ta arzikin da ke ƙarƙashin ƙasar wurin. Kuma yanzu duniya tana buƙatar irin wannan arzikin tunda kusan an fara kawo ƙarshensa. Su wannan za a zauna ne kawai a sha shayi, a yi a sake ɓadda kuɗin al'umma a koma, kuma ba fasa za a yi ba. Ko yau inda za ka samu report daga cewa yaƙin still ana nan ana yin sa, ba fasa.
Ko da Trump din ne ya zo, kana gaba da Da Republican bata cika yaƙe-yaƙe.
Ko da Trump ɗin ne ya zo shi. Ko bata cika yaƙe-yaƙe ba, wannan wata ajanda ce a ƙarƙashin ƙasa, ko da su ko ba su, akwai su Ingila, su Germany, duk suna goyon bayan wannan abu, ko da Amerika bata goyi baya ba.
To, Allah ya kyauta. Ina ga za mu je ga masu kallonmu don mu ji watakila ra'ayi ɗaya ko biyu ko ma gyararraki daga gare ku. Za mu buɗe layukan waya don ba ku dama ku shigo cikin shirin domin kuma ku tofa albarkacin bakin ku. Amma kafin haka, bari mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. A dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. To a barkanmu da dawa a Ningi.
Masha Allah.
To masu kallon mu, yanzu fagen ya koma gare ku. Kamar yadda muka sanar kafin tafiya hutun takaitaccen lokaci, za ku iya shigowa cikin shirin dan ku tofa albarkacin bakin ku, tambaya ko ƙarin haske. To ga ma kira na farko a cikin shirin. Sawa wa alaikum salam.
Ina muku barka da safiya.
To muna amsawa.
To alhamdulillah, suna na Abubakar Bello da nan Kaduna, Najeriya.
To Malam Bakar Bello, ya Kaduna?
Da Kaduna lafiya lau, alhamdulillah maka tashi. Ina wa babban bako barka da zuwa.
To yana amsawa.
Babban bako, Allah saka da alkhairi a
To ina jin kamar akwai Dan tangarɗa, ko za ka ɗan ja baya daga akwatin talabijin ɗin nan?
Matsalar network.
To subhanallah, ina ga Mun samu tangarɗa. Kila Abubakar, za mu so ka sake shigowa cikin shirin kuma nan gaba, kamar wayarka ta samu matsala, layin bai da kyau. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
To madalla, barka da shigowa Aji Yaushe.
To ya da Alhaji Umar. Sannan na gashi kuma zan yi magana akan mutanen wutan NEPA, sai kuma gashi yanzu kiris sun ɗauke ta ɗan.
Sun ɗauke kuma?
To gashi dai wajen kwana nawa daman ba mu da wutan, ba ma maganin wutan, in ma mun ganta na ɗan minti 3, 4 sun ɗauke abinsu. To gaskiya wannan babbar matsala da take damun mu musamman a nan arewa, gaskiya manyan mu na arewa wanda Allah ya ba wa dama, gaskiya su suka yi wasa da daman su. Mu yi magana na nan kusa kusa dai da Malam Muhammadu Buhari nan da ya tafi shekararsa 8. A shekara hudunsa na farko mun ga yadda aka yi ta magana wutan Mandila, wutan Mandila, har suka zo suka mana kamfen da shi, sun ci kashi 70, mu ba su dama za su karasa kashi 30. Muka ba su dama kuma sannan muka zo daga baya zama abin nan ko sharan wajen ba a yi ba. Sannan kuma da ministan da shi shugaban kasa haka suka share wannan shekaru 8 suka tafi suka bar mu. Sannan kuma wajen tsaye da ɗan takara mun ga yadda tsohon gwamnan Kaduna, yadda bidiyonsa ya ta yawo na cewa mu ne dattawa, mu ne manyan arewa, kuma ga wanda za a yi. To gaskiya ni wannan maganan ta na kada ma mu zargi ko shi shugaban kasa mai ci yanzu, gaskiya mu zargi Malam Muhammadu Buhari da ya tafi ya bar mu a cikin wannan hali. Mun ga yadda Obasanjo ya samu shekara 8 ɗinsa yadda ya amfani da damansa ya wadatar da yankinsa da wuta. Mun ga yadda Jonathan, yadda aka yi ƙoƙarin a jawo mana wannan ruwa ya taho nan arewa, mun ga yadda ya ƙoƙari ya karkatar da abin aka ƙi a yi, namu kuma ya samu. A mulkin siyasa ba wani maganan adalci a ciki, adalci ɗaya ne ka gyara yankin ku shine adalci. Abinda na lura da shi kenan, idan Allah ba ɗan arewa dama, fara daga cikin gidanka tukuna, babu wanda zai zo shaƙe wuyanka. Ni fa da Allah zai bani dama a Najeriya, idan karkarar mu in gida uku ne, billahi lazi idan na rinka titi har kan dutse, wuta da ruwa, sai kuma Karkarar mu na tabbatar da karkarar mu ta zama birni.
Malam Bashir.
Amma sai ka samu dama ka ƙi amfani da dama, kuma ka zo kana kuka wai arewa arewa, wannan zancen banza muke yi. Idan Allah ba wa ɗan arewa dama, tsaya, babu wani magana, adalci ɗaya ne ka gyara arewa. Idan ka gama gyaran arewa, sannan in akwai abin da za ka musu a can ka musu, tun da su sun gama gina yankin su, sun samu dama sun yi amfani da damar.
To, Malam Bashir, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa taka. To adalla adalla. Malam Bashir kenan.
Yana da bayani.
Abin ne akwai kula.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina muku barka da warhaka. Abubakar Bello ne, Allah ya masa dawowa.
Yawa, to Malam Abubakar, bismillah.
To alhamdulillah, ina wa babban bako barka da zuwa. Kamar yadda na ce, gaskiya babban bako ka yi bayanai, kuma bayanan nan suna da muhimmanci musamman a arewa. Sai dai kawai tambihin da nake so, kamar ku dattawa, tunda ina gani baba dattijo ne, ya kamata arewan nan a samu mata mafita. Mu matasa da muke tasowa sai mu kalli arewan, mu kalli ta a matsayin kamar bata ma san inda ta dosa ba. Ko ina za mu, kudu za mu yi, arewa za mu yi, ba mu sani ba. Don yanzu baba, in ka lura, duk abin da ya taso ma arewa, komai kankantarsa, to ba za a ɗau mataki ba sai ya lallace. In wanda ake tsammanin za a rasa rai ne, to sai an rasa mutane da yawa tukuna zaka ji an zo ana farkawa ana cewa yaya za a yi. In ka lura yanzu, hatta asarar nan da muka yi na wannan ɗaukewar wutar lantarki, yanzu kaga an share an wuce kenan, ba wani wanne ya ce bari a zo a duba a gani mutanen arewa asarar nawa suka yi, a maida musu wannan abin da suka rasa. Ba a yi wannan maganan ba, an share an wuce. To kuma ga wata matsala ta sake kullo mana na wasu 'yan bindiga su ma wuraren Kebbi da Sokoto. Kaga zancen noma, zancen yadda za a rayu, duka dai muna nan cikin wani mataki wanda yake sai dai Allah ya kiyaye mu. To wanne hidima kuke mana? Wanne irin ƙoƙari za a yi a haɗo da sarkin musulmi da shugabannin kiristoci na arewa mu dawo? Wannan matsalar mu take ci, ba ta cin kowa, mu take ci. Kudu suna ci gaba, suna da wutar lantarki, ga kamfanonin suna aiki. Mu ba arewa nan mu muke ta yin ribas. Mutane duniya ana gaba, mu muna ribas. Babu wanne irin shawara za ku ba mu shugabannin nan, kuma a riƙa nada shugabannin da za su je su taimaki arewa, ba wanda kawai ko mai arewa za ta shiga shi ba abin da ya dame shi, shi zai samu mukami, ya samu minista ko ya samu advisor, shine matsalarsa. Wannan kuma ba zai kai mu ga gaci ba.
Baba, Allah ya mai da kai gida lafiya. Abubakar Bello sunana, na gode.
To madalla, Malam Abubakar daga Kaduna, muna godiya. To Ningi, ka zama baba, ya ce ka zama dattijo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ga kamar Yawa, to bismillah, muna jin ka.
Alaikum salam. Malam, barkan ku da.
Yawa, barka ka dai.
Alaikum salam.
Eh, muna jin ka, bismillah, bismillah, da wa muke tare?
Lafiya, ya gida?
Lafiya kalau.
To dawa ina magana, ina labarin kunnan da na matatan Dangote.
Eh, haka.
To ina gaya muku, Dangote, in mutum yana kasa kaya a kasuwa shine zai san Dangote.
To kamar ya?
To tirka-tirkan da NNPC take da Dangote. Ina gaya muku, suna son su biya masa buƙata ne, kuma za su biya masa buƙata.
Su gwamnatin?
Su gwamnati. NNPC kenan.
E, kai ɗan kasuwa ne?
Eh, ni ɗan kasuwa ne.
Na.
Duk wanda yake kasa kaya shi ya san magana waye ne Dangote. Dangote kansa kawai yake so. Duk tirka-tirkan da suke yi nan na banza ne. Kawai suna yaudarar talaka ne.
To kafin ka sauka, baka bayyana mana sunanka ba da kuma inda kake kira.
Sunana Alhaji ne daga Adamawa.
Daga Adamawa. To muna godiya da wannan gudumawa taka.
Yawa.
Da fatan kuma hukumomin sun ji don ɗaukar matakan da suka dace. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello?
Wa alaikum salam.
Yawa, to bismillah, muna jinka.
Wa alaikum salam.
Muna jinka, muna jinka.
Ta nuna ɗaya daga jihar Benue, Katsina da.
Daga Katsina Ala a jihar Benue. To bismillah, muna jinka.
Na ce ne akwai wani magana da shi wancan wanda ya sauka ɗazun a maganan nan. Wanda ya sauka na ko daga ina ne fito ya ce Muhammadu Buhari shi ya bata abubuwa na maganan wutar lantarki.
Bashir ne daga Gombe.
Idan shi ya samu shugaba.
Eh, Bashir daga Gombe, yes.
Eh, ce wai ya gaja wani ya samu abu a arewacin Najeriya. Wannan maganan shi da yake gyara shi bai san abin da Muhammadu Buhari ya shi ya san abin da Muhammadu Buhari ya ƙasar nan, wani irin abubuwan ne wanda bai ba mu yan arewa ba, mukamai da sauransu, wanda har an ce mutane suna faɗan shi da kashi arewa na faɗan cewa Buhari bai yi daidai ba, ya ba mu yan arewa mukamai gaba ki ɗaya, manyan-manyan mukamai. Shi Buhari ya tashi ya je duk inda ake so ya tsaya ne ya yi aiki a wannan wurin, sannan tukuna an yi aiki. Me amfanin ministoci da ya ba mu mutanen arewa da manyan yakan abubuwan da ya ba mu yan Zamfara da ya bata wannan ministan wurin kuɗin nan da aka dinga yin abubuwa.
Kana ganin dai Buhari bai da laifi?
Ɗaya a sannan ba wai abubuwan da bai yi ba, kuma na san shi yanzu haka ko ya fi wani kuɗi ma a zuriyar shi wannan da ya maganan nan, amma na san bai taimaka musu da komai ba da yake faɗan wannan maganan ne.
A to ai kila baka sani.
Ma yana da kuɗi.
Eh, kila baka sani ba kuma.
Ma yana da kuɗin da ya kamata ya yi abubuwa ma bai yi ba, ya daina yin abubuwan da gaban shi, ya bar wannan magana, inda ya magana kure magana kawai da ya shafe shi. Ya huta lafiya.
To wannan kai ma ka faɗi ra'ayinka, wataƙila in Bashir ka sake dawowa. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Bismillah.
Magana Alhaji Hamza Rilwanu, sarkin yaƙin Karo da kanan Abuja.
To.
Amma yanzu ina zaune a Gombe ne, na dan zo ganin.
To madalla, ya Gombe?
Gombe lafiya lau, alhamdulillah.
To madalla Alhaji Hamza, bismillah, muna jin.
Na ma babban bako fatan alkhairi, da ya zo lafiya Allah ya koma da shi gida lafiya.
Allahumma amin.
Kuma dattijo ya yi maganganu masu ma'ana na girma.
Na'am.
Kuma haka muke so, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin, amin.
Mana ji akwai wani daga cikin waɗanda suke bugowa yana ce baba ya kamata ya tashi ya san yadda za a yi da arewa. To ba baba ne zai tashi mu san yadda za a yi da arewa.
Yawwa, to shi ne.
Maganan gaskiya akwai waɗanda muke da su, ai muna da shugabanninmu kamar gwamnoninmu, muna da 'yan majalisunmu, muna da ƙungiya na matasa na arewa. Su da wannan abu ya fito mai suka yunkuru?
Baba bakila yana tsugune ne yana neman abin da zai ci da iyalansa. Ba za a dora mishi wannan nauyin ba.
Sai dai ya faɗa.
Batu na batun Dangote da na ji wani yayi magana. Mu babu abin da za mu ma Dangote sai dai fatan alkhairi. Domin yanayin maganganun da Dangote yake yi, Ali in ya duba ya san yana neman 'yan Najeriya su samu sauƙi. Ko da yaudara ne, mu dai muna jin irin maganganun da shi yake. Kuma ya yi wannan abu a ƙasanmu, inda su shugabannin suna neman mu samu sauƙin, ba faɗa da shi ya kai ba, taimakon shi ya kamata su yi. Yanzu akwai wasu ƙasashe da suke so su samu irin Dangote wanda zai musu a ƙasar su babu. To mu mun samu an mana, an zo ana yakan shi. So kuma wayannan mutane da suka fito, ba wani abu ne ake nema da arewa ba, ana son a ci mutuncinmu ne arewa, a lalata arewa, a san yadda za a yi a ci mutuncinmu, wanda kuma shugabanninmu nan suna kallo. Wai menene ya sa duk irin waɗannan abubuwan da suke fitowa a Najeriya ba su fitowa a kudu sai arewa? Ni tambayar da nake so in yi kenan.
To muna godiya, Alhaji Hamza, watakila amsoshin tambayoyin za su fito a nan gaba.
Muku fatan alheri.
To Allahumma amin, Allahumma amin. Allah ya dawo da kai lafiya da ka ce kana ziyara yanzu haka a Gombe. Assalamu alaikum. Hello? Hello, wa ke kan layi? To ina jin kamar akwai kana da tangarɗa na.
Isa ne daga Kano, Hotoro.
To Malam Isa, ya Hotoro?
Alhamdulillah, ina babban bako barka da zuwa.
To yana amsa.
Wala alhamdulillah.
To bismillah, muna jin ka.
Wannan batutuwa da babban bako ya yi ya burge da Allah ya saka masa da alkhairi.
To Allahumma amin.
Ban taɓa jin bako wanda ya bada gudunmawa a Najeriya ya faɗi gaskiya irin wannan ba.
To lallai ba.
Allah ya mai da shi gida lafiya, kuma Allah ya inganta bayansa.
To amin amin.
Ina masa fatan alkhairi, kuma Allah ya ba shi dukan faɗan gaskiya komai ɗacinta.
To
Allah ya gyara ƙasanmu da arewa gabaki ɗaya.
To Malam Isa Hotoro daga Kano, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka.
Allah mai da shi
To Allahumma amin. Bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lafiya lau, lafiya lau.
Ya kwana biyu?
To alhamdulillah, da wa muke tare? Da wa muke tare kuma daga ina?
Yana tare da Malam daga jihar Benue.
Daga jihar?
Jihar Benue.
Jihar ina?
Neja ne ko?
To gaskiya ba ma jin ka sosai.
Daga jihar Benue.
Daga jihar Benue. To bismillah.
Yana jin ka.
Yawa, to bismillah, ci gaba, ci gaba. Daga Makodi. Bismillah.
Nuna wa shawar zanka da ake cewa wai Baba Buhari. Baba Buhari shi ne ya rikita.
To
Rikita zo abubuwa, ba ruwan Baba Buhari, yan arewa sun suka rikita karewa, kasuwanci ake yi da su su bata arewa.
Amma ba laifin Buhari ba ne.
To wannan network.
To ina ga yana da ɗan tangarɗa.
Abubuwan da Buhari ya kawo a ƙasar nan da aka ce an bisa.
To muna godiya ƙwarai, bari mu je ga wani kira na gaba. Ina ga wannan wayar taka tana layin na da tangarɗa. Wa alaikum salam. Hello?
Sunana Mustapha daga Jos, Plateau State.
To Mustapha daga Jos, barka da shigowa Mustapha.
Ina muku barka da warhaka, ina babban bako barka da warhaka.
To barka ka dai.
Kamar yadda wannan wanne ya sauka ya faɗa. Gaskiya mu yan arewa mu ne muka kashe kusan arewacin Najeriya mu.
To.
Saboda kullum mu ba ma duba gobanmu da goban 'ya'yanmu da jikokinmu.
To.
Wallahi in dai har za a zo a ce yau za a ban naira 10,000, 100,000, miliyan 1 zuwa miliyan 100. Ni mutumin da bai cancanta ba. Sana gobe kiyama ni na sani sai Allah ya tuhume ni akan wannan abun.
Haka ne.
Sannan mutane Mu 'yan arewa, wani ba ma wai 10,000, 5,000 ba, 20,000 ba, za a iya ba shi ₦1,500 ya zaɓi wanda ba shi ya cancanta ba.
Haka ne.
Kuma akwai damuwa.
Ƙwarai kuwa.
Ni kiran da nake yi ga ku, ga babban bako, shine a wayan mana da kanmu, duk abin da za a ba mu za mu ci.
Gaskiya ne.
Mu duba ƙasanmu, idan muna zaɓen shugabannin da suke ba burinsu shugaban ƙasar mu ba, idan ƙasar mu ta lallace, duk duniya ba mu da inda za mu je, su kuma suna da inda za su je.
Gaskiya ne.
Ba mu da ƙasar da ta wuce Najeriya a duk duniya. Da haka ya kamata ya zamanto mun san me muke yi, ba wai karɓar kuɗi ba.
Gaskiya ne.
To ina muku barka da haka, Allah ya sa tashi lafiya.
To Malam Bashir ya ce ko Bashir daga Jos. To muna godiya ƙwarai. Ku ci gaba da bugowa dai ga lambar na akan akwatunan talabijin ɗinku kamar yadda kuke gani domin ba da taku gudumawa. To ga wani kiran, bari mu amsa kamar kira biyu mu koma zuwa ga bakonmu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Barka da asuba.
To barka ka dai.
Yawwa. Ni ina tunanin, a tunanina, a ƙasar nan ya kamata talakawa su yi ma 'yan siyasa garan bawul.
To garan bawul.
Eh, saboda abun da ya kamata talakawa su gane cewa 'yan siyasar da suke mulkan su ba mutane ne masoyansu ba.
To.
Ya kamata su sake zaɓen wasu 'yan siyasa. Saboda an daɗe da waɗannan ana yi, ba abin da suke yi illa cutar talakawa, kansu kawai suke ginawa.
Haka ne.
Saboda haka idan ba ɗauki wannan matakin talaka ya san ciwon kanshi a ƙasar nan ba, to a tunanina ba za a zauna lafiya a ƙasar nan ba. Duk wani abu da aka yi.
To.
Saboda wa'annan 'yan siyasan su ne ummul haba'isin duk wata tsiya da ake yi a Najeriya. Ba su tausayin talaka, kuma abin da suke samu ba su san cewa abin nan da suke samu ba. Sai ka ga mutum ya tara abin da daga shi har jikokin shi ba zai iya cinye shi ba. Saboda rashin imani, rashin tausayi, hankalin ya bar, sai ka ga mutum ya je waje ya gina gida. Ya sai menene, ya sai menene, kadarorin da shi kanshi idan an tsayar da shi ba zai iya cewa kasa kaza ga abin da yake da ba. Amma sai ka isko yan uwan shi talakawa ne, makwabtan shi talakawa ne, babu tausayi, babu imani. To ya za a yi su tausaya ma dan ana kashe talaka? Babu wata hanya da za su tausaya ana kashe talakawa. Saboda talakawa ya kamata su san cewa 'yan siyasa ne suke kashe su, ba wasu ba.
To.
So ina ganin wannan shi nake son in ja kunne tun daga bakin kansila har a shugaban kasa, ya kamata talakawa su canza 'yan siyasa a Najeriya.
To.
Wannan shawaran kawai nake baiwa talakawa.
To muna Allahumma amin, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa.
Allah ya mu dace.
To bari mu amsa kiran ƙarshe saboda lokaci ya fara hararan mu. Assalamu alaikum. To wannan kira zai zama na mai rabo kenan. Kiran ƙarshe za mu ɗaga. Assalamu alaikum. Hello? Hello, kana tare da mu? Na'am.
Shi ma dai.
Pastor waye wai? Pastor Daniel.
Daga Plateau.
Daga Plateau. To Pastor Daniel, muna tare da kai.
Eh.
Sai dai layin naka bai da kyau ƙwarai, ko za ka ɗan gusa kaɗan daga inda kake.
Canza guri.
Yawwa. Na marabci shi babban bakonmu da ya samu kasancewa a wannan dandali.
To yana amsa.
Na ce na marabci babban bakonmu da ya kasance.
Yawa, yana amsawa, yana amsawa.
To gudunmawar da zan bayar shi ne abin da ke son faɗa ga ko jama'ar Arewa. Abin da yake tafiya cikin Arewa shine akwai son zuciya, akwai kuma son kai.
Haka ne.
Da kuma rashin gaskiya.
To.
Wannan abubuwan idan ba mun cire son zuciya da son kai ba, mun yi rayuwa cikin gaskiya ba, to shi yasa dole mu sha wahala a Arewa. To muna buƙatar mu jama'ar Arewa sai mu tsara tafiyar mu da kyau domin mu kaunace junanmu, mu kuce da al'amuranmu da gaskiya. To nan ne za mu fitar da kanmu daga cikin bala'i da muke fuskanta.
Haka ne, Pastor.
To, na gode sosai.
Eh, to madalla, da fatan 'yan arewa sun ji wannan kira da kai, kuma da fatan za a gyara. Bari mu dawo gare ka, Malam Haruna Aliyu. Ka ji kiraye-kirayen da aka yi daga farko.
Allah ya sa kuma albarka.
Yawa, to madalla, Allahumma amin. Me za ka kara kafin mu naɗe tabarmar shi?
Wato magana biyu zan yi.
Na.
Na farko, kamar wanda suka kira daga Benue suke cewa Muhammadu Buhari bai da laifi. Irin wani abin shi ya ja mana na kaso a arewa. Ba da ma Umar, kana da 'ya'yanka, 'ya'yanka ne, ka ce wane je ka gona, wane je ka kasuwa, wane je ka makaranta, duk sai suka ƙi zuwa. Kuma kai a matsayinka na ubansu suka dawo gaban ka suka zauna kana kallon su.
Baka tsawatar ba.
Baka tsawatar ba. Wani shine fa abin da ya faru a mulkin Buhari. Duk mukamin da ya bayar, ba abin da ake yi da shi banda sharholiya, kuma ya shiru ya kama bakinsa.
Inda laifinsa ya shigo ke.
Wa ya kawo su? Shi ya kawo su. So kuma in bai tsawatar musu ba, laifinsa ne. Yana da dama duk wanda ya ce ya cire ya ciwu. To don me yasa in mutum ya ba daidai ba zai hukunta shi ba? Wannan shine babban matsala. Sai abu na biyu, abin da ke so shine mu bambancin arewa da kudu shine su manyan kudu sun yadda kowa ɗansu ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Amma mu manyan mu na arewa, 'ya'yansu ne kawai 'ya'ya.
Haka ne.
Da haka duk wanda ba ɗansu ba, ko me zai same shi ba cikin matsalarsu.
To.
Wannan shine ideology ɗin su ne mentality nasu. Duk ihun da zaka ji suna yi akan arewa, in ka ji suna magana akan arewa, ba su da abin yi ne. Da haka suna neman abin yi sai su kama ihu da arewa. So mu kuma mutanen mu har yanzu sun kasa fahimtar su, sai su ga cewa dan arewa suke yi. Ba dan arewa suke ba. Tun yaushe suke magana, suke amfani da sunan arewa suke samun makamai, suke wa arewa? Babu. So dole sai mu talakawa mun koma mu mun canja tunaninmu a kansu. Dole. Saboda mu sun gwara mu. Yau abin da baka mamaki, Umar, babu wata jiha a arewa da zaka je baka samu wasu 'yan siyasa manya suna faɗa tsakaninsu ba. Babu ita a arewa. In ka je Gombe, jihar ku, za ka ji an ce Inuwa suna faɗa ko da Ɗan Kwambo ko da Goje. In ka je Bauchi, za ka ji an ce Dogara suna faɗa da Ƙaura ko da Shehu Buba. In ka je ka Zamfara, za ka samu Lawan Dauda Dare suna faɗa da Matawalle. In ka je Sokoto, za ka ji an ce Alu da Bafarawa. Aikin kenan ko duk a arewa. Kano kuma dama Kwankwaso da Gandu. Shi duk arewa haka ake wani iskancin fa. Don iskancin, yes, babu dalili.
Haka ne.
A kan ne? Sannan kuma muna ganin kuna aure 'ya'yanku junansu, sannan kuma ku zo ku ce mana kuna faɗa. Shi ku raba mana hankali. Ba mu taɓa ganin wani ya maru wani a cikin ku ba. Ba mu taɓa jin an ce ga wanda wani a kotu akan sun yi faɗa ba.
Wato yaudara ce, yaudara ce.
Ku talaka Yaudara ce. Ku talaka kuke na faɗa. Ku talaka kuna faɗa ba doke doke ran alƙuki ba, har kashe juna kuke, ku tafi kotu. Wannan shine faɗa. Su faɗa suke. So sai talaka mun gane cewa faɗin waɗannan mutanen ƙarya ce, mu rabu da su. Duk wanda suke irin wannan, mu haɗa su, mu watsar da su, mu nemi wanda baya neman faɗa. Wannan shine kawai gaskiyar magana. Amma wallahi in dai mun zauna akan wannan tunanin, har abada talakan arewa a wahala za mu kare.
Subhanallah.
Allah ya sa mu gane.
Wannan shine kawai daga cikin bayani.
To, Allahumma amin. Zainab, zaki kara?
Ana ce Allah ya sa mu gane, addu'an kenan.
To masu kallon mu, duka duka a nan za mu dasa aya saboda kurewar lokaci, ba dan mun gaji ba kuma ba dan bakon namu ya gaza ba.
Saboda wani
To a madadin shi bakon namu, wato Malam Haruna Aliyu Ningi, mawaƙin ɗan siyasa, ɗan siyasan kansa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sai kuma ku da kuka bugo kuka ba da taku gudunmawa daga sassa daban-daban, da kuma abokiyar aiki na a nan Zainab, wanda kuma Mr. Su shi ya ɗauki ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson da Vivian suka sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar M Gombe nake cewa mu yi ni lafiya. Ma'assalam.